Radiyallahu anhu. Amma a nan, kamar yadda muka sani, muna cikin muqaddima din da tazyil din da shi shimfidar da Sayyidi Ali Sisi a cikin kafin a shiga cikin littafin Kashiful Ilbas. Ya bi ta daki daki kamar yadda aka sani, ya yi magana akan mahaifin Shehu radiyallahu anhu, yanzu ya zo akan maganar mahaifiyarsa. Dan a san cewa ga wani abu wanda tarihi nan shi mutumin da zai yi wannan littafi din ko ya yi littafi din, to ga tarihinsa da kuma shimfiɗa akan maganarsa. Wa amma ummuhu radiyallahu anha fa hiya ad-durratu al-yatima as-samina wal jawharatu an-nafisa as-saliha an-nasika as-sadiqa al-fadila an-najiba al-waqifatu bi huquqi ar-rububiyyah fil hali wal maqali ذات السيرة السنية والمآثر السنية أو السيرة السنية والمآثر السنية والأعمال الصالحة والأفعال المرضية المشكورة ذات البركة الغزيرة والأنوار الساطعة الراسخة التمكين واليقين والآخذة بالحبل المتين مولاتنا عائشة بنت السيد إبراهيم، وهي رضي الله عنها مذ جعلها الله تحت يد والد هذا الشيخ إلى هلم جرا ما زالت معنية برضاه مجتهدة في القبول له، ولم تفعل قط ما يغضبه أو يسوء أو ما يضيق خاطره أو خواطر الإخوان والجيران. أنا يا كاو maganar mahaifiyar Shehu. Mahaifiyarsa ita ce kamar a ce mata wata lu'ulu'a marashiyar tamka, athamina tsadaddiya, wal jauhara ko diamond annafisa mai tsananin tsada, as-saliha managarciya, annasika mai yawan ibada, as-sadiqa mai yawan gaskiya, al-fadila mafificiya, annajiba wacce ta zarce tsaranta, alwaqifa wacce ta tsaya tsayin daka bi huquqir rububiyya da haƙoƙi na biyayya ga Allah fil hali a cikin halayyarta, wal maqali da cikin zantukanta. Ita ce zatu sira, ma'abuciyar hali, ma'abuciyar wato tsarin yanayin yadda take tafiyar da ita. In an ce sira hasana, ainihin labarin da mutum za a bayar nasa sai a ce mai kaza, mai kaza, mai kaza, sai a ga mai kyau. Waɗannan abubuwan in sun haɗu ba iya labarin ba ne kawai ake cewa ya zama sira. Wato yanayin mutum baki ɗayansa kawai ya zama mai kyau. To ya zama nata yana kwaikwayo irin na sunna da kuma ma'asir ababen da Allah yake baice ta da ita, asaliya waɗanda suke maɗaukaka, wal a'mal saliha da kuma ayyuka kyawawa, aikin kirki, wal af'al al mardiyya da kuma a ɗabi'o'i da halaye filai waɗanda suka zamanto su ma yardaddu a wajen Allah, al mashkura abun yabo da gode mawa, ma'abuciyar albarka al-ghazira mai gwami mai kauri mai yawa, ma'abuciyar al'anwar as-sati'a hasake masu kyalkyali da walwali daga ko'ina, ar-rasikhatu tamkin wacce take da tabbataccen tamakkuni da yaqini a cikin dukkanin abin da za ta sa gaba. Ita ce wacce ta yi riko bil hablil matin da igiya wacce take mai ƙarfi wacce ba ta yankewa. Maulatuna shugabarmu Aisha, ita ma sunanta Aisha kamar sunan mahaifiyar Sayyidina Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Bintu Sayyid Ibrahim, diyar Sayyid Ibrahim. Sunanta Aisha bintu Ibrahim. Wahiya ita wannan mata radiyallahu anha muzja'ala Allah ta'ala tun daga lokacin da Allah ya sanya ta a ƙarƙashin walidin Shehu, wato ta suka yi aure, ila halin majarra har ya zuwa yanzu da muke magana, sanda yake magana misali. Ba zalat bata gushe ba, ma'aniyatun tana mai kula da tsananin ta ga abin da ya dame ta shine ridahu, yardar wannan mijin nata. Mujtahidatan aw mujtahidatun aw tukun ma zalat, ya ce ma zalat zai zama mujtahidatan, bata kusance ba, bata kasance ba tana mai ƙoƙari fil bururi da wajen biyayya gare shi. Walam taf'al qattu ma yughdibuhu, bata taba aikata abun da ya fusatar da mijinta ba. Ka ji magana ba? Aw yasu'uhu ko ya muna namar, aw ma yughayyi kai ba bata ma taba yin abun da yughayyiru khatirahu, abun da zai jirkita tunaninsa daga wani yanayi zuwa wani ba, in dai mara kyau, ko kuma khawatirul ikhwan ko sauran Khatir da tunane-tunanen ƴan uwan da suke tare da mijinta, tun daga almajirai da muridai da mutanen gari da ƴan uwa da dangi da waye duka. Wal jiran, sai har maƙauta. Wa ma rafa'at sautaha fawqa sautihi, bata taba daga muryarta fiye da muryar mijinta ba. Dan ka san shirin ana yin su tun daga farko ne. Kaga abin da ta haifa ne. To bai yiwuwa ki zama yar sababi kuma ki sa danki kuma ya zama to shi kuma kawai ya wannan haka. In an samu yardar miji, to da yayi addu'a sai kaga ƴaƴan sun yi albarka. Amma da zarar an samu fanɗararriyar mata, kawai da wuya kaga ta haifi da ɗa na kirki. Haka yake. Wa kanat taf'alu ma'ahu kullal jamil, tana aikata dukkanin abu mai kyau gare shi. Wa tas'a fi kulli ma yurdihi, tana iya bakin ƙoƙarinta ta yi aikata duk abin da ya zama zai samu yardarsa a cikin sa. Walam tukhalifhu, bata taba saba wa fi shay'in ba a cikin wani abu ko ya yake aslan, tun da dai haka take, bata taba saba masa. Kuna jin wannan magana? Mahaifiyar Shehu kenan. Wa mata ashara ilaiha, duk lokacin da ya nuni zuwa gare ta zuwa ga wani abu, intafarat, sai kawai ta bi. Walam tazal, bata zamanto bata, walam tazal mu'asharatuha, mu'ashara da ya zamantakewa da ta bata gushe ba, tana haka za kamar yadda muka faɗa ɗin nan, hatta takala huwa, har shi mahaifin na Shehu, mijin nata kenan, har san da yayi wafati, min hazihi dari ila al-maqar al-asna, daga wannan gida na duniya zuwa ga can matabbata ba shine har ya bar duniya kenan. Radiyan anha, ya bar duniya yana mai yarda da ita, shakiran lisa'iha, yana mai godiya ga aikin da ta yi. Wa qad shahida laha bi dhalika al-khassatu wal amma, wannan abu duk kowa yayi shaidar haka gare ta, al-khassatu ke bantattu na cikin gida, wal amma da mutanen gari waɗanda ba na kusa ba, wal ahbabu masoyanta sun ce haka take, wal a'da'u makiyanta wasu ce haka. Wa hiya al'ana fi kaydil haya, sai dai ya ce yanzu a halin da take ciki tana nan raye har yanzu. Eh, fatta'ana Allahu bi baqaiha, sanda yayi wannan rubutun ya ce har yanzu a nan da ranta, Allah ya ƙara sa mu ji daɗi da wanzuwarta a tsakanin mu ayi. Wa kad akhbarani man asibu bi kalamihi, sai dai Ali ya ce wani wanda na gamsu da labarinsa kuma na yadda da maganar da yake gaya mu, ya bani labari. Dan karkace yayi tadlisi a cikin wannan din malamai, sai ya fara yabansa. A ƙa'ida ta malaman hadisi zaka ce wani wanda na yarda da shi ya bani labari, ba sai ka faɗe shi ba. Amma shi sai dai Ali ya ba da amana ilmiya, sai ce wa huwa sayyidul azam, shine shugaba mai haske, wal allama al arif billahi al akbar, shine masanin Allah mai yawan sani, sayyidi shugabana, wa anisi kuma abokin ɗebe kewata, Ibnu Shaykh Alhaji Abdullahi, shi ma dan Shehu Alhaji Abdullahi ne, shine Abubakar, sayyidi Abubakar. Bi annal walidata hazihi, cewa ita wannan matar, wannan mahaifiyar nan tamu, hazihi wannan, akhbaratu ta bashi labari, mushafahatan baki da baki da shi da ita, bi annaha cewa ita fi awwali shahrin min hamli hadha shaykh, a farkon watan da ta cikinta da Shehu Ibrahim, ra'at fi manamiha, sai ta gani a baccinta, da annaha waqifatun ala shay'in, kai ka ce ita tana tsaye akan wani abu, amma wata ta ha jubbun, a ƙarƙashinta akwai irin rijiyar kwakware wacce ba ta da murfi a samanta. Fa idza al-qamaru qad inshaqqa min jihati al-mashriq, sai ta ga wata ya hudo ta mahudar rana, ta gabar kenan, kamar mu ce ta gabar. Wasa kata alaiha, amma da ya tashi kawai sai ya faɗo a saman kanta, kawai sai ta ga ya faɗa a jikinta, sai ba a ga watan ba, ya shige jikinta. Wa kafat ala nafsiha, ya ce wannan abu ne mafarki da ta gani, sai ta tsorata. Wa fazi'at jiddan, ta firgita ƙwarai, ya ajli zalika, saboda wannan abu. Wa fi sabahi tilka laila, a wayewar garin wannan daren, a ta tubi walidi haka, sai sun so Shehu Abdullahi, walidin Shehu, wa qassat alaihi al-khabar, sai ta bashi labarin. Fa zajaraha anhu, sai ya aure da ita ce to maza kan da ƙara jin wannan abu, ki shiru da baki. Fa qala laha, ya ce mata da izaliki, ki raba kanki da wannan, ki shiru, faskuti anhu, ki shiru daga ba da labarin nan, waqtinihi, ki ɓoye shi, karki bala, wala tukhatibi ahadan, karki ba kowa labari.
Zalika, a cikin wannan labarin. Wa qad akhbaratu aidan bi annaha lamma waladatu, kuma ta bashi labari tace yayin da ta haife shi, na da har walidi, sai baban sai kira ta. Fa qala laha, ya ce mata: alaki raja'un fi ibniki hada? Kina da wani fata da kike da shi a wannan yaron naki da kika haifa? Qalat, tace na'am. Sai tace fa qultu na'am, tace sai tace eh. Fa qala laha, sai ce mata: wa ma rajawti fihi? Eh, kike fata a cikin sa? Qalat, sai tace: arju fihi alkhair, ina fatan alkhairi a cikin sa, wa annahu yakunu najiban, kuma ina fata ya zama babban mutum, jagora, wa fadilan, mafifici, wa barran, ya zama mai biyayya, insha Allah ta'ala, in Allah ya so. Wa qala al-alwani, sai ce na'am. Shi ba sai ce mata haka ni ba, wa ana azabtu ala zalika, abin da na kudure ni ba a kansa, wa alimu bihi, ya ce kuma na san haka zai faru, in dawwala Allahu umrahu, in har Allah ya tsawaita ransa. To lalle kudirin abin da ne niyya, wannan abu akwai wani labari nan gaba da kake. Wa mata ana bi baqa'ihi, ya ce Allah Ubangiji in ya ba mu shi, ya bar mana shi, to kam abin da zai faru. Wa kana abu akhbarani man azimu bi kalamihi, ya ce har wai wani wanda ya yarda da labarin sa shi ma ya ban labari, ya annahu sami'a min fami walidi hadha shaykhi, ya ji daga bakin walidin Shehu Alhaji Abdullahi mushafahatan, yana faɗa baki da baki, ya kullu fi hadhihi walidati, yana faɗa a wajen mahaifiyar Shehu, wato yana faɗa a cikin sha'aninta, bi annahu, abin da yake cewa wannan matar yadda take biyayya gare ni, yadda take zama lafiya da kowa, yadda take ƙoƙari wajen ta ga ta dada mu, la budda, ba makawa, talidu man yarisu, ita za ta haifi wanda zai gaje shi, wirasatan kamilatan, kuma gado cikakkiyar gado ta mata cikakkiya wacce babu na kasu a tare da ita. Qala, ya ce wa illa, in ko bata haife shi ba, fala yumkinu zalika li ahadin ba'du, babu wanda zai iya haifar wanda zai gaje kenan idan ita bata haifa ba. Da annan nisa allati salafna, domin matan da suka shuɗe, laysa fihinna man hiya afdalu minha, cikin su dai babu wacce ta fita. Wa amma manaqibuha, irin ababai da suka shafi darajojin ta kuwa, wa fadailuha, da fadilanta, wa bururiha, da kuma wa buruha, da irin biyayyarta da take wa isanuwa da kyautatawarta, wa wasu khulqiha, da kyawawan ɗabi'unta da halayenta, ma kulli makhluqin lillahi ta'ala, tare da dukkanin wani abun halitta da Allah madaukakin sarki, wa kalimatul ilahiyya, wannan kamar wani kalmomi ne na Allah wanda la tanfadu, ba ta karewa. Wallau kana al-bahru midadan li kalimati rabbi la nafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bi madada. Kalmar Allah ba ta karewa. Wala tafi biha wujuhul awraq, fuskokin takaddu ba za su cika da wani lissafa irin wani abubuwa na darajojin wannan mata ba, tulal abadi, tsawon zamani. Wa hadha allazi qarrarna, ya ce to wannan abin da muka dan rubuta ɗin nan, huwa ma sama bihi alwaqt, shine abin da lokaci ya dan ba mu, inji Shehu Sayyidi Ali Sisi. Ya adabil faradi, saboda rashin lokaci. Waja'at bil qarihatu, kuma shine abin da qariha ta zo da shi, khawfan min at-tadwin, dan kar mu tsawaita, wa atrazan min mata abi, kuma dan mu killace kar abun ya kai ga abin da kuma hankali ya kasa ɗauka. Fa anna ma katabna, ya ce tare da cewa abin da muka ɓoye, nisbati ila ma qararna, idan za a jingina shi zuwa ga abin da muka tabbatar a nan, ka nisbati qatratin min ma'i ma'in ila al-bahri, kamar dugon ruwa guda ɗaya ne an jingina shi zuwa ga yawan kogi. Yace kuma mun yaka ne saunan lil asrari, dan mu fitar da sirrika, wali Allah ta tsali wa alaiha al ajanib, ya ce dan saboda kuma kar waɗanda suke na nesa su sun kaye zuwa ga abin da muka faɗa, su karyata, matsala su same ta same su, saboda tausayi gare su sai yasa muka yi shiru. Wa narju min Allah ta'ala, muna fata daga Allah mu sarki, an yu'inana, ya taimake mu, fi waqtin akhar, a wani lokacin na daban, bi ta'lifin mustaqillin, da mu rubuta wani talifi wanda yake mai zaman kansa, fi ma'asir hadha shaykh, a cikin ma'asir da abubuwa na keɓe-keɓe da baye-baye da zaɓe-zaɓe da aka yi wannan shehi, wa ma khassahu Allah bihi, da abin da Allah yake bance shi da shi, baina abna'i jinsihi, a tsakanin ƴaƴan jinsinsa, wato yanayin mutanen su, wa ahli asli, da mutanen zamaninsa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan ba gagararren abu ba ne a wajen Allah. Wa as'alullah, ya ce ina roƙon Allah, Mutawassilan bi hadratayn nubuwwati wal wilaya. Yace ina roƙon Allah, ina mai tawassuli da hadarori guda biyu, ta annabta da ta walitta. Wa bil harfil munfasili, ina tawassuli da shi da harafin nan wanda ya rabu da junansa, wal muttasili, da harafin da ya haɗe da junansa. An yamfa'ana, ya amfane mu, wa jami'a ahbabina, ya amfani dukkanin masoyanmu, wa ikhwanina, da ƴan uwanmu, bi hadha shaykh, da wannan shehi, naf'an khassan, amfani ya zama keɓantacce, amman, da mambe, talidan, da ɗanɗe, abadal abadi, har abadal abad. Wa adat alaina nafatu wa barakatuhu, nafhat ɗinsa da albarkokinsa su ta ƙara maimaituwa gare mu. Wa fada alaina buhura fi zatihi, kuma ya zama ya ta kwarara mana wannan koguna na faidansa, ko su buhuru fi zatihi din ya zama a fada alaina, ta kwarara gare mu, imdadatihi, da kuma madadinsa. Amin ya rabbal alamin. Wafaqa al-farahu min hadhihi al-lubza, wa abun da ya zama ranar da ya gama wannan maganar tasa, wa ha yawmil arba'a, hantsin ranar Laraba, ihda asharata baqat min dhulhijja, a 11 da ya saura daga watan Zulhijja ta shekara 1352 a Madinatu Kaula. Shekara 1352, yanzu muna 1447 ko? Da bakwai. Shekara nawa kenan? Ku ɗan buga mana. Da ta ba ku da lissafi. 1447, in an cire 1452, kaga shekara 95 kenan. Da yin wannan rubutun. 95. Abun ba ƙarami ba ne. A 500 ne babu ba. A Madinatu Kaula, amara Allah, Allah ya ƙara raya ta wa har wasa ya ƙara kiyaye ta. Amin. Wa qayyada al-faqir, wanda ya taqyidin ta shine al-faqir, wani talaka amma zuwa ga Allah ne yake talaka. Ta'ala. Arraji min al-maula, wanda yake fata daga wajen Ubangiji, kamar safa, cikar tsarkakuwa, wa ittika, da kuma hauhawa zuwa ga darajatul nujaba, zuwa ga darajoji na nujaba, manyan mutane. Shine mai suna Aliyu Sisi bin Sayyid al-Hasan bin Andal bin Sayyid Ibrahim ridwanullahi anhum ajma'in. Wannan shine ƙarshen taqyidi da muqaddiman da Shehu shi Sayyidi Al-Sisi yayi a ciki. Dan haka a darasin mu na gaba ko za mu shiga cikin muqaddiman shi Shehu a cikin a wannan dinsa da ya fara karatun Kashiful Ilbas din an Faidatul Khatmi Abil Abbas. Alhamdulillah rabbil alamin.